Masjidu Ali ibn Abi Talib domin gabatar da wata muhimmiyar lecture, ko kuma in ce ƙarasa wata muhimmiyar lecture wadda muka fara sati 2 da suka gabata, wato sahihi ko kuma ingantaccen maganin coronavirus, wannan rashin lafiya ko kuma in ce cuta wadda ta game dukkanin sassa na duniya, wadda a yau ko ina a faɗin duniya ake fama da ita. Ta zama wani bala'i ga al'ummomin da suke rayuwa a duniya yau. Sama ga mutum miliyan 2 sun harbu da wannan cutar. Kusan sama ga mutum 200,000 ma tuni sun riga mu zuwa lahira ƙarƙashin wannan cutar, wadda ta sa aka rufe masallacin Harami da masallacin Madina, masallatai masu albarka, masallatai waɗanda sallah a cikinsu ba daidai take da sallah a cikin sauran masallatai ba. Babu shakka dukkanin wata cuta tana da magani. Allah bai halicci cuta ba face ya halicci maganinta. To wannan cutar tana da magani nau'i biyu. Akwai magani na kamin ta zo da kuma magani da bayan ta zo ɗin. Kamin ta shigo a cikin al'umma akwai maganin da ya kamata al'umma su ɗauka. Bayan ta shigo kuma akwai mataki na magani wanda ya kamata al'umma su ɗauka. Da kun ga a biranenmu kamar birnin Kano, Kaduna, irin Niger, su Bauchi, Katsina da makamantansu, cutar ta riga ta shiga ko? Kawo yau da nake magana nan birninmu na Sokoto, Kebbi da Zamfara ba ta shiga ba. Har yau ba a samu wani mutum ɗaya wanda yake ɗauke da ita ba. Sai mu ƙara gode ma Allah da ya kawo muna wannan. Sai dai abin da yake da ciwo yadda malamai suka yi saɓani kan wannan matsalar. To amma duka kada mu ɗauke shi ya kasance wata fitina gare mu. Mai ta roƙon Allah ya datar da mu akan abin da yake sawaba. Dare da rana mai ta roƙon Allah. Domin wannan matsalan tana batun hana aikin hajji ma. Tuni dai umra ta Ramadana an soke ta. Kuma aikin hajji yana bisa gaɓar ya kasance ba a yi aikin hajji ba. Rashin hajji ga al'ummar musulmi ba ƙaramin bala'i ba ne. Sai dai ko da hakan ta kasance ba yau aka fara ba. Wannan ba shi ne karo na farko ba, ba shi ne karo na biyu ba, ba shi ne karo na 10 ba, ba shi ne karo na 20 ba. Akwai shekarun da aka yi sama ga shekaru 40 waɗanda ba a yi hajji a cikinsu ba. Allah ya kawo wani bala'i daga cikin bala'u'a waɗanda suka yi tsayi suka hana a yi aiki hajjin ma baki ɗaya, ba yau ne aka fara ba. Akwai shekaru da dama waɗanda aka kwashe wallahi ba a yi aikin hajji ba. Akwai shekaru 10 jere da juna da aka yi ba a yi aikin hajji ba. Kuma cikin waɗannan shekarun 10 akwai manya-manyan malamanmu waɗanda suke raye. Akwai lokacin ƙaramita, mutanen nan da suke la'antar sahabban Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, waɗanda Shaikhul Islam ya fassara a ƙarshen Majmu'atul Fatawa cewa waɗannan mutanen yukaffiruna alamal milla, suna kafirtar da manyan malaman musulunci. Ya lissafa malamai misla Malik wa Shafi'i wa Abi Hanifa wa Ahmad ibn Hanbal wa Sa'id bin al-Musayyib Ya ci gaba da lissafa, ya lissafa malamai da dama, duka sun ce waɗannan malaman kafirai ne, kuma suna ganin cewa aikin hajji ma shirka ne, wani nau'i ne daga cikin nau'in Shi'a, waɗanda kuma suka samu suka yi ƙarfi ƙarƙashin shugabansu wanda ya ba su irin dukkanin wani tactics na yaƙi, wanda ake kira Abu Tahir. Ya ba su dukkanin wani tactics na yaƙi. Hijira na da shekaru 317 suka shigo garin Makka, wanda a lokacin irin su Imamun Nasa'i suna raye, irin su Alhakim Abu Abdullahi Naisaburi suna raye, irin su Imamul Baihaqi suna raye, su Imamul Bukhari ma ba su daɗe da wucewa ba. Akwai manya-manyan malaman musulunci. Ya zo bakin garin Makka ya ce zai shiga, aka tare shi aka hana shi. Musa halinka kai ta kadari ne. Ya rantsuwa da Allah ya ce shi ya shigo ne ya aiki hajji kuro. Aka ba shi dama ya shigo. Da ya shigo garin Makka ya tarar da mutane daidai dutsen Arfa, nan ya tarkata su ya fara tare da sojojinsu suka karɓi kashe alhazai, sai da suka kashe Alhaji 30,000. Duk inda ka duba a garin Makka gawawwaki ne. Aka riƙa ɗibar gawawwakin mutane ana zubawa cikin rijiyar Zamzam. Wallahi sai da aka cika rijiyar Zamzam da gawawwaki, ruwan Zamzam suka koma jajir da jinin shahidai alhazai waɗanda suka zo aikin hajji. Sannan yasa aka bugi ɗakin Ka'aba, aka cire Hajarul Aswad, har ma kwamanda shi ya riƙe Hajarul Aswad yana kirari, wallahi yana tsaye na kirari, Allah Maɗaukakin sarki ya mai guntu-guntu. Yadda kasa wannan biredi mai yanka yanka haka Allah ya mishi. Amma suka ɗauki dutsen suka ce su bai dame su ba wannan. Aikin hajji shirka ne, kuma shirka ta jahiliyar farko. Don haka suka ɗauki wannan dutsen aka ɗora shi kan raƙumi suka tai da shi har ƙasar Bahrain, wadda tana nan cikin ainihin yankin Larabawa, tana cikin ƙahon nan na Larabawa idan ka ɗauki map. So akwai UAE, akwai Kuwait, sannan ga Saudi Arabia, ga Yemen, ƙasashen da suke wannan gewayen su ne ƙasashen Gulf ko? To suka ɗauki wannan dutsen suka je da shi har can, sai da shekara 21 bai ga jikin ɗakin Ka'aba. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce Hajarul Aswad ya ƙutun min ya ƙutatil janna, ya ƙutu ne daga cikin ya ƙutocin aljanna. Sawwadahu khataya ibni Adam, kurakuran 'yan Adam sun kamaishe shi ya koma baki. Wanda ke son ya ga wani abu daga aljanna a nan duniya to ya ɗauki Hajarul Aswadi. Shine misali, dutse ne mai walƙiya mai ƙyalƙyali daga aljanna aka baiwa Annabi Ibrahim yana ginin ɗakin Ka'aba. Aka sanya shi a cikin jikin ɗakin Ka'aba, amma suka cire shi. Sai da aka share shekara ɗaya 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 har shekara 10 ba yi aikin hajji ba. Mu kalla mu gani, don haka ashe ba yau aka fara ba. Wannan Abu Tahir Aljanabi ya yaƙi garuruwan musulmi da dama, ya yi ta'addanci mai yawa, ya shimfiɗar da shi'a, shi'a kuma mummunan shi'a, ba ma irin wannan wadda muke gani ta yau ba, wadda take da imamai guda bakwai, wanda shine Imam na bakwai. Da abin nashi ya yi girma ma sai ya samu wani imami, wani Abul Fadali, wani ɗan gidan yari ne, ɗan fursuna, ya ƙwato shi ce shine Mahadi. Wannan Mahadin ya shiga ya riƙe kisan mutane, ya sa aka tara littattafan addinin musulunci, tafsirai da ƙur'anai aka yi ta ƙuna, aka aikata aiki na ta'addanci mai girma. Ya waiwayo ya riƙa kisan dangin shi kai na Abu Tahir. Da Abu Tahir ya ga haka sai ya dawo ya ce wallahi ya gano ba mahadin kirki ba ne, Ya yi kuskure, sai sa aka kamo shi gaban bainar jama'a aka kashe shi. Su wannan lokacin an kwashe shekaru ɗaiɗaiɗai har shekaru 10 ba ya yi aikin hajji ba. Kuma haka ta faru bisa ga fatawa ta manya-manyan malamai na wannan lokacin, waɗanda aƙalla ko baka girmama su don komai ba, kana girmama su don gabata. Wa huwa bi sabqin haizum tabdila mustawjibu sana'iyal jamila ko. Don haka aƙalla za ka yabe su, ko baka yabe su don komai ba face don sai don gabata su. Sannan ka kalli aikin da suka wa musulunci, ba mu fi su imani ba a yau. Don haka don an rufe masallacin ya zan ba a yi aiki haji ba, ba yau ne farau ba. Ina fatar an fahimci wannan. Haka ma an samu ga lokuta nan da dama waɗanda ba a yi aiki hajji ba saboda dalilai daban-daban. Akwai lokacin da cuta ke shigowa ta hana a yi aikin hajji. A hijira ta Annabi sallallahu alaihi wasallam shekara ta 1246, wanda ya daidai da 1831, yanzu kenan kusan shekara 200, shekara 189 da suka wuce, an samu wani cuta daga Indiya, wata rashin lafiya, wata annoba daga Indiya, wadda ta sulalo daga Indiya ta biyo map, idan ka bi ka bi ka bi ta shigo har garin Makka. Wadda da ta shigo annobar, malamai ya ake ciki, wasu malamai suka yi tsaye lalle lalle sai an yi aikin hajji, wasu na ganin ba sai an yi ba, suka yi tsaye wallahi sai an yi. Aka zo wajen aikin hajji, sai da cutar ta raba alhazai kashi huɗu, ta kashe kashi uku, kashi ɗaya ɗaya su koma gida. Wallahi duk bayan sa'a ɗaya da an duba bisa kan hanya za ka ga matacci nan, mutum na tafiya kawai za ka ga ya faɗi, ko da kaka duba babu shi. Haka aka yi ta yi. Dole daga baya aka dawo aka ce to yanzu kan ya kamata a ɗauki mataki domin kada irin wannan ya sake faruwa. Shekaru 6 da suka bayan wannan lokacin, shekaru 6 masu zuwa, sai gashi an samu matsalan ta sake dawowa. Sai aka ce a'a to kada a maimaita abin da ya faru baya, kada a yi aiki haji. Daga nan dai cikin shekaru kusan 20 da wani abu an yi rashin aiki haji har sau biyu. Sannan an sake samun irin ta kuma wasu malamai suka yi tsaye a dai ci gaba. Mutum 15,000 suka mutu cikin alhazai. To yanzu da aikin hajji zan ana samun sama ga mutum miliyan 2 masu zuwa. Idan ta shiga ba mamaki ta yi musu kam guda. Sai wani malami ya ce to ai alhamdulillahi annoba Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce shahada ce. Annoba shahada ce, don haka in ma mutanenmu sun mutu wajen aiki hajji su yi shahada, mun samu ƙarin shahidai. Na ce tabbas annoba shahada ce. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce at-ta'un shahadatun li kulli muslimin. Annoba shahada ce ga kowane musulmi, kuma hadisi ne muttafaqun alaihi. Ka samu Sahihul Bukhari hadisi na 2830, Sahihu Muslim hadisi na 1916. To amma don tana shahada, ai ba ita kaɗai ce shahada ba ko? Wanda ya ƙone cikin wuta me yayi? Wanda ya mutu cikin ruwa me yayi? To in sai mu yi taro jama'a su kusa ga baki ɗaya sai mu je mu fada cikin ruwa mu mutu mu yi shahada. Yana yiwa haka? Ashe kun ga ba hujja bace. Ina fatar an fahimci abin da nake nufi. Sannan da abin da musulunci ke son ka je ka mutu ne, to da Annabi sallallahu alaihi wasallam bai ce iza sami'tum bihi bi ardin fala tuqaddimu alaihi. Annabi bai ce in kun ji annoba ga gari kada ku shiga garin ba. Da sai Annabi ya bari a shiga a ita mutuwan ko?
Sai a wayi gari musulmin sun ƙare, babu waɗanda suka rage face a shararu. An fahimci wannan? Amma annabi ce in ka ji annoba ga gari kada ka shiga. Wai za wa bi ardin, da kuma annoba za ta faru ga gari, wa antum biha, kuna cikin garin zaune, to fala taqruju firaran minhu. Annabi ya ce kada ku fita don gudu daga wannan annobar. Za ku kwashi annobar ku kai wani guri, sannan ba za ku tsallake kaddaran Allah ba ai. Ina fata an fahimci wannan. Kunga tun farko da duniya ta yi amfani da wannan hadisin ɗaya na annabi, da annoban nan bata kai ko ina ba. Ko kuma in ce da wannan waba'in bai kai ko ina ba. Domin coronavirus muna iya cewa ba annoba ba ne, bala'i ne. To sai dai wannan bala'in yakan ɗauki wasu ahkam na annoba, wani guri kuma hukunce-hukunce ne sukan ɗan saba ma annobar. Akwai dalilan cewa ba annoba ba ne, za mu ji dalilan insha Allahu ta'ala. Kun ga da lokacin da aka fara wannan a garin Wuhan, da an datsa garin, an yi amfani da wannan hadisin, da an huta, sai cutar ta kume can. To amma da yake abin shiri ne, so ake a yaɗa shi ya bi duniya ga baki ɗaya, ko ina da ko ina. Don haka sai ba a ɗauki irin wannan matakin ba, aka ƙyale mutane suna shige da fice. Cutan sannu-sannu ta shiga waccan ƙasar, ta fita waccan, ta shiga wannan, ta fita waccan, ta shiga wancan, har gashi ta shiga ƙasashe da dama cikin wannan ƙasar tamu ta Najeriya, ta shiga cikin waɗannan ƙasashen namu na Afirka ma, inda yake muna da nisa da China. Bancin ta shafe Europe, ta shafe Asia, ta je ta samu America. To yanzu ga munan cikin Afirka ma muna fama da ita, kuma cikin Afirka ma ka duba ka ga Najeriya. Waje kusan jihohi 19 tare da Abuja su suke da wannan cutar. Jihohi 18 ne har yanzu ba su samu ba, su ma kansu jiran dako ne ake, yaushe ne cutar za ta shiga. Don haka ta amfani da wannan hadisin, kada mu bari mai annoba ya shigo gare mu, ko? Mu wanda yake ya kwaso wannan cutar, kada mu bari ya shigo gare mu, mu datse gare mu, mu hana mutane su shiga. Na ciki a hana ya fita domin kada ya je inda annobar take ko kuma inda wannan bala'in yake. An fahimci wannan? Mu hana yana daga cikin ƙa'idodin da ya kamata a ce mu yi amfani da su. Duk jihar da wannan bala'in bai shiga ba, to su yi ƙoƙari su datse, kada su bari ya shiga. Wani zai mamaki na ce ba annoba ba ce. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya karantar da mu, hadisi na cikin Sahihul Bukhari, haka ma yana cikin Sahihu Muslim. Imam Ahmad ya zo da shi a Al-Musnad daga Abu Huraira. Allah madaukakin sarki ya ƙara mishi yadda. Annabi sallallahu alaihi wasallam na cewa al-madinatu wal makkatu mahfuzatani bil mala'ika. Madina da Makka Allah ya tsare su da wasu mala'iku, suna nan kewaye da Madina kuma suna kewaye da Makka. Ala kulli naqabin minha la yadkhulu had-dajjal wala ta'un. Yace Dajjal bai shiga cikin garin Makka, bai shiga Madina, haka ma annoba ba ta shiga Makka, ba ta shiga Madina. To coronavirus kuma ga can akwai kes ne Madina, akwai kes ne Makka, ko? Kenan ba annoba ba ne. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ƙara cewa ala an qabil Madina mala'ika la yadkhulu hatta'un wala Dajjal. Yace akan anufin gyafan Madina, ko ina angul angul na Madina akwai mala'iku waɗanda sun kewaye garin na Madina. La yadkhulu hatta'un, annoba ba ta shiga cikin su, wala Dajjal, haka ma Dajjal bai shiga. To ya aka yi kuma ga coronavirus, kuma ya aka yi wannan pandemic wanda aka samu na ƙasar India na 19th century ya shigo har garin Makka, ya kashe alhazai bila haddin, ya kasa alhazai kashi huɗu, ya ɗauke kashi uku, ya bar kashi ɗaya.
An yi wata annoba wadda ta sama har aka tattarkata alhazai Egypt, aka tare su daidai bakin gulbin Maliya, Red Sea, abin nan Baharul Ahmar, aka tare su wannan wurin, aka hana su su shiga cikin Egypt. Shine quarantine na farko, wanda a tsare mutum a hana mishi zuwa ko ina sai ya yi kwanaki an tabbatar da bai ɗauki cutar ba, sannan sai ya shigo cikin sauran al'umma. So ya aka yi haka? Ya aka yi haka? Imamun Nawawi a sharhin Muslim yake ba da ansa, wanda tuni ma na ɗan ɗauki alƙalami na fara rubutu kan wannan, ko da dai lokaci zai tafi wannan bala'in na corona ya wuce, amma dai shi tarihin al'amari yana da amfani da bayanai da makamantansu game da wannan matsalan, ko da nan gaba ta sake faruwa. Imamun Nawawi a juz'i na 14 na littafin sharhin Muslim yana cewa akwai bambanci tsakanin waba'i da kuma atta'un, annoba da waba'i, wanda shi wannan corona ɗin waba'i ne ba annoba ba ne. Duk da yake mukan yi amfani wata rana da kalmar annoba ga waba'i, wata ran muka yi amfani da waba'i akan annoba. To amma dai annoba wadda aka ce ba ta shiga garin Makka, ba ta shiga garin Madina, to wani nau'i ne na ciwo wanda suke kira bubonic pandemic, ko kuma duk yadda za su kira shi, wanda irin wannan cutar kamar yadda Imamun Nawawi yake faɗi, ya ce wa amma ta'un fa huwa qarhun, yake ƙuraje ne takhruju fil jasadi, waɗanda suke fita cikin jikin ɗan adam, fatakuna fil marafiq aw al abat aw al aidi aw al asabi wasa'ir al badani, wanda waɗannan ƙurajen sukan fito ne wani lokaci ga nan gwiwa hannu ko wani lokaci kuma cikin hamata, wani lokaci kuma ga hannu, wani lokaci kuma ga yatsu, wani lokaci kuma ga sauran jiki. Ya ce waya kunu ma'ahu warmun, sai kumburi ya kasance tare da waɗannan ƙurajen, wurin ya kumburi ya yi swelling, wa alamun shadidun, da kuma raɗaɗi mai tsanani. Ya ce wa takharuju tilkal quru ma'al haibin. Ya dai ci gaba da kawowa don in takaita lokaci saboda maganin corona ɗin da nace zan magana a kai, kada lokaci ya ƙure. So a taƙaice dai ya ce wannan cutan yana fitowa tare da ƙuraje, yana fitowa ne da menene da sauransu, fata ta yi baƙi, wanda wannan ya daidai da Black Death, Black Death wanda aka yi can baya ƙarni na 14 na miladiya, wanda wannan rashin lafiyan sai da ta kashe sama ga mutum miliyan 100 zuwa mutum miliyan 200 a duniya. Yawan mutanen da suka mutu kenan. So wannan Black Death ɗin sun tabbatar da bacteria ta kawo shi, bacteria ce. Wanda masana tarihi suka ce a wannan lokacin, kamar yadda Imamun Nawawi ya siffanta a ta'un wadda annabi ke nufin ba ta shiga Makka, ba ta shiga Madina, kamar yadda annabi ya siffanta haka ne exactly, babu ko wani bambanci ko misƙala zarata, haka wannan ciwon yake. So irin wannan ne bai shiga Makka, bai shiga Madina. Amma rashin lafiya wadda a pandemic kurum ko kuma makamanta haka nan suna iya su shiga, domin ko sun sha shiga ɗin kuma a ƙin aikin hajji, wanda majority na lokutan da ba a yi aikin hajji ba cikin sama ga hajji 40 ya faru ne saboda irin waɗannan rashin lafiyoyin waɗanda suke shigowa su yi ta kisan alhazai. Dole an faru aikin hajji sai a ce a dakata, a katsa aikin hajjin. Sai kuma yaƙe-yaƙe waɗanda ke kunno kai su hana a yi aikin hajji. Wasu lokuta ma a tare alhazan wasu ƙasashe a hana su shiga, Alhazan Iraki an hana musu shiga. Abu Tahir ɗin nan ya tara hanya da kun zo ya kame mutane, ya kashe, ya yi kidnapping wasu, ya ƙwace musu dukiyoyi, haka ya ta yi. Babu dai security na life, babu kuma security na property. Malamai suka haɗu suka ce to hajji ya faɗi gare su, don haka bari su yi zaman su har sai an samu aminci. Ina fatar an fahimci wannan. To bisa ga wannan, mun san wancan lokacin na karanta muna hadisai, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi magana game da sallar jam'i ko? Sallar jam'i, cewa ana iya barin sallar jam'i domin wani uzuri, kamar irin ruwan sama. In ruwan sama sun kai nauyi, ana iya barin sallar jam'i ko? Muna da hadisi cikin Bukhari, muna da hadisi cikin Muslim, muna da hadisi cikin littattafai da dama, wanda na karanta muna hadisai dai da dama cikin karance-karancen da mun kai baya ko? To wannan yana fa'idantar da mu cewa ashe rashin lafiyoyi irin wannan suna iya kai ga lokacin da mutane za su kasa fitowa su yi jam'i. Suna iya kai ga lokacin da mutane za su iya kasancewa ba su iya ma aikin hajji. Ko malamai sun ba da fatawoyi. Don shi ne wanga lokacin da aka zo Saudiya, garin Makka, Madina da sauransu, mun sa akwai manyan malamai. Aka tara malamai, menene zancensu game da aikin hajji da kuma umra da yin salloli, alhalin ga wannan waba'in, ga wannan rashin lafiyar. Malaman suka zauna suka ce to kada a maimaita jiya. Yanzu idan mutum miliyan 2 suka zo, aka kashe kashi 3 cikin 4, to mutum miliyan 1.5 sun mutu. Sannan waccan cutar wadda ake magana bata ma kai ga sharrin wannan ba. Idan irin waccan wadda bacteria ke kawowa ta zama haka, ina ga wannan wadda virus ke kawowa, wanda ɗan adam ya zauna ya yi designing nashi. Duk da yake wasu suna ganin laifi ne ka ce ɗan adam ya kawo cuta ko? Su je su karanta under cikin virology akwai synthetic virus. Virus wanda ɗan adam ya ƙirƙiro. Da virus halitta Allah ne kamar mutum, halitta ce mai rai kamar ɗan adam, ko kuma kamar sauran halittu da muke gani masu rayuwa. Ɗan adam na iya yin su? To wanda ya gano virus ɗin ya ce ya gano akwai virus, kuma shi ya taɓa ganin virus, kai baka taɓa ganin shi ba. Ya ga virus ɗin da kai ne, ya ce ya yi virus, ya ƙirƙiro nashi virus na kai ne. Wanga bai ishe mu gano cewa ba halitta Allah ba ne? Ba abu ne mai rai ba. Ila kawai cikin ɗan biology wannan ana aka rubuta wannan a ce living organism ne, wanda suka zo akwai abin da suke kira taxonomy, classification of living organisms. Da suka zo wajen classification, ai kasa classifying in virus suka yi. Hanyar da aka bi aka yi mai sauran halittu, virus bai iya ɗaukar wannan hanyar, sai da aka ƙirƙiro mishi tashi hanya wadda ake kakkasa virus daban, saboda ya saba ma sauran halittu. Sannan gashi nan suna faɗi da kansu cewa sun yi virus. In dai har kai imani da cewa suna iya virus halitta ce mai rai, to ka ce ɗan adam yanzu ya fara halitta kamar Allah. Shi ko Allah Maɗaukakin sarki ya faɗa mana waɗannan da yana suka ga mushrikai cewa waɗanda suke bauta ma lam yakhluqu zubaba.
إن الذين تدعون من دون الله لن يخلقوا ذبابا. يا أيها الناس ضرب مثل فاستمعوا له.
Allah Maɗaukakin sarki ya ce ya ayyuhan nas, ya ku mutane, duriba masal, an buga misali, duriba masalun kun, an buga misali, fastami'u la, don haka ku yi saurari ga wannan misalin.
إن الذين تدعون من دون الله لن يخلقوا ذبابا ولو اجتمعوا له.
Allah Maɗaukakin sarki ya ce waɗannan da suke kira kuma bayan Allah, gumaka da makamantansu, lan yakhluqu zubaba, ba su halici ko da kuje ba.
In dai abu mai rai ne, ga wannan lokacin kuje na cikin ƙananan abubuwa ko? Saboda babu microscope balle a yi bincike, babu su Anthony van Leeuwenhoek wayanda suka hito da microscope, su Jensen, balle har a yi bincike a gano su microorganism. Da haka yanzu a buga misali, za a buga da abin da mutane suke gani ba komai ba. To ba su halici ko da kuji ba. Wala wish ta ma'ula, da za su taru a tara professors daga America, a ɗebo Oxford University London, a je a ɗebo har Ifri Terminal Jinni, a haɗa su taru wuri ɗaya, to ba za su iya halitta ko da kuje ba. To ga suna halittar.
وإن يسلبهم الذباب شيئا لا يستنقذوه منه.
Allah maɗaukakin sarki
ضعف الطالب والمطلوب.
Allah Maɗaukakin sarki ce su waɗannan gumakan da kuje zai zare musu wani abu, to ba su iya ƙwato shi. Ya ce da ufa ɗalibu wal matsalub, an yi haihuwar guzuma, ɗa kwance uwa kwance. Don haka babu haihuwar guzuma irin ka debi abin, ka debi halitta, ka ce ɗan adam ya halicci halitta mai rai da kai ne, wanda Allah Maɗaukakin sarki ya tabbatar da shi ɗaya ke iya halitta. Akwai waɗanda suka ce su halicci bacteria, aka ce ina. 'Yan jarida suka ɗauka aka yi ta kuwa an halicci bacteria, a shi yanzu ba Allah ɗaya ke halitta ba. Waɗanda suka yi halittar aka zauna da su aka yi firar da su BBC. Shekarar su 20 suna ƙoƙarin halittar bacteria, suka ce wallahi sun kasa. Kawai dai sun yi transforming wagga bacteria zuwa wani abu, sun taɓa genetic makeup nata. Amma dai su ƙirƙiro bacteria su halicce ta yadda ake yin virus, suka ce ba su taɓa yi ba, kuma ba zai yi ba. So bisa ga wannan virus ɗin an ƙirƙiro shi ne, an gyara shi ne, an ƙera shi ne ta yadda zai kama yaɗuwa nan take kamar wutar daji. In ba a ɗauki mataki ba al'umma za ta halaka. Bisa ga wannan, ‘yan uwa musulmi, malamai a can Saudiya su dai da wasu ƙasashe suka ba da fatawa cewa su dai da a ɗebi rayukan musulmi a haka gaban za miliyoyin musulmi su mutu, musulunci ya rauni, to gwamma ya kasance ba a yi aikin hajjin ba ma, gwamma ya kasance ba a yi umra ba. Zamanin su Imamul Bukhari ma akwai sadda ba a yi aikin hajji ba. Zamanin su Imamun Nasa'i akwai sadda ba a yi aikin hajji ba. Zamunna ga sunan akwai lokuta da ba dama waɗanda ba a yi aikin hajji ba, akwai dalilin da ya zo ya hana a yi aikin hajji. To yanzu kuma gashi ya zo, ba mu fi na jiya imani ba, ba mu fi su sanin addini ba, ba mu fi su son Allah ba. Mutum ya ɗauki takobi ya sare kan mahaifin shi, ya ɗauki takobi yana kirari yana faɗi ya yi ma musulunci aiki. Ba a wannan zamani ba. In mun zo cikin tafsirin mu na Ramadana akwai inda za mu shiga yaƙin Badar. Da yadda Allah za ku je abin da ba ku zato, wanda na tabbatar da babu wani ɗan adam wanda ke iya aikata shi yau, amma gashi na jiya sun aikata. Don haka sun fi mu komai, sun fi mu komai. Wallahi sun fi mu komai. In dai na kirki ne na addini, wallahi sun wuce mu. Amma kuma tare da haka ba su yi girman ka irin namu ba, ba su ɗaukan makansu abin da mun ka ɗaukan makanmu ba. Sannan wani abin lura a nan shine, ni ba fa na ce wannan annobar ba Allah ya kawo ta ba, ko kuma wannan bala'in ba Allah ya kawo shi ba, Allah ya kawo shi mana. To sai dai Allah yana da hanyoyi na kawo bala'i daban-daban, wanda har na karanta muna hadisi wanda yake cikin Mu'jam al-Awsat na Imam Tabarani ko? Wancan karatun namu hadisi ne 4671, yana cikin Sunan Ibn Majah, al-Hakim Abu Abdullah ne Saburi ya zo da shi, sannan yana cikin Sahihul Jami', hadisi ne sahih, aje hadisi ne hasanun. Na san na karanta hadisin. In mutane suka bayyana da alfasha, Allah zai jarabce su da mi? Da annoba, ko ba haka ba? Rashin lafiyoyi waɗanda mutanen jiya ba su kusan da su ba, irin su coronavirus, irin su Ebola, irin su Zika virus, irin su HIV, irin su Spanish flu, irin su SARS da makamantansu.
Allah zai jarabce su da irin waɗannan bala'o'in da waɗannan fitintunnun. Hadisi ya tabbatu, sai dai Allah yana kawo jarabawa ta hanyoyi daban-daban. Akwai lokacin da Allah ke sa ƙasa ta girgiza mutane su halaka ko? Akwai lokacin da ake sako iska ya halaka mutane. Akwai lokacin da Allah maɗaukakin sarki ke sako ruwa su halaka mutane. Akwai kuma lokacin da Allah maɗaukakin sarki ke turo wasu bayi daga cikin bayan Allah su zo su halaka wasu. Babu wannan.
وكذلك نولي بعض الظالمين بعضا بما كانوا يكسبون.
Allah shi maka albarka Allah ramma. Allah maɗaukakin sarki yakan sanyo bala'i ta hannun wani. Yanzu ba su tunanin cewa su ƙirƙiro irin wannan cutar su sako ta cikin al'umma. A daidai irin wannan lokacin sadda alfasha ta bayyanu cikin duniya. Zahara alfasadu fil barri wal bahr bima kasabat aidin nas. A daidai irin wannan lokacin wa iya wannan aiki in ba Allah ba? Don haka Allah shi ya ba su ilimin yin haka, kuma har ya ba su ƙarfin yin haka, kuma sun iya ba ba su iya ba, kuma ya hana su su yi haka sai daidai lokacin da ya so a yi. Sannan abin ya faru, sannan duk wanda zai mutu ma ya mutu. Su ga Amerika ko kuma ga Yahudawa ba bakin komai ba ne. In ma rabin US za su mutuwa su mutu, in rabin duniya za ta mutuwa rabin duniyan ma ta mutu, bai zama musu bakin komai ba. Kai kake wannan tunanin, su sun sa abin da suke tunanin ya world totalitarian government. Dajjal ne suke tsara ma. Sun yi fina-finai wallahi gabanin wannan lokacin ma. Akwai fim ɗin da suka yi, wani Dajjal ya koma can ya tashi universe ya zauna yana aikatar da duk abin da ya ga dama aikatawa, yana tura cutoci a cikin ƙasashe daban-daban na duniya. Ana sayan magunguna ga hannu nai, kuɗi na rijin millions of dollars. Ya ce ai ba zai daina ba sai sun kai billions of dollars. To Dajjal na nan sharrul ghaibi yuntazar, shi muke jiran zuwan shi, kuma lokacin zai zo. In ma muna raye in ba mu raye, Dajjal ɗin zai zo. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tabbatar muna da haka. Don haka Allah zai kawo fitina ta ga al'umma bisa doron ƙasa ta hanyar wasu mutane. Zai kawo, ai Allah zai kawo fitintinu duniya, amma bai taɓa kawo fitina da take ta Dajjal ba ko? Annabi ya faɗi haka. Allah bai taɓa kawo fitina wadda ta kai ta Dajjal ba a doron ƙasa. Ka kai mumini, ka san da cewa fitina ta Dajjal duk dai daga Allah take. Da Allah bai so ba, da Dajjal ba zai iya fitina kowa ba. Tunda a gurin Allah menene Dajjal? Don haka Allah shi ya kawo mana musiba, shi yasa na karanta hadisi wancan lokacin. Allah shi ya kawo mana musiba, amma kuma sai ya kawo ta ta hannun wasu mutane. Waɗanne mutane da su ne Amerika. Ko ba laifin kowa ba ne, mu musulmi laifinmu ne. Mu muka bi su, muka saki littafin Allah, muka ce Allah bai iya ba, annabi bai iya ba, su suka iya. Tsarin rayuwarsu muke bi ta kowace fuska. Idan ka shiga gidan dattijo sai ka ga dattijo musulmi bawan Allah na gari, amma shiga gida ne sai ga ana gudanar da gidan bisa ga tsari na Amerika. Ga tsarin Ƙur'ani daban an aje gefe, ga tsarin sunna daban an aje gefe, an ɗauki wani abu na daban. Sa'annan mun ɗauke su, mun ɗora su sama ga yadda muka ɗora Ubangiji, muna tsoron su sama ga yadda muke tsoron Ubangiji, muna son su sama ga yadda muke son addininmu, muna son su sama yadda muke son Allah da manzon shi. Yau yadda samarinmu suka san sunayen 'yan ƙwallo, suka san sunayen barkata da shirme, ka faɗa mini sunayen, sun san sunayen sahabbai haka? Balle a koma matabi'ai, balle a koma ma'atba'ut tabi'in. Babban mutum shugaba yake faɗin annabi Abu Huraira. Babban mutum shugaba ya buɗe baki ce annabi Abu Huraira. Aka ce ranka da ai sahabi ne ce ko dai menene dai. Matan mu ku dube da suke fita, suna fita irin ta su Ummul mu'minin Aisha? To ya za mu yi zaton mu samu rahama Allah, za mu yi zaton waɗancan mutanen Allah ba zai sallada su akan mu ba. Nisa'un kasiyatun ariyatun ma'ilatun mumilatun Ru'usuhunna ka asnimatil bukhut. Ga munan da su. Samari waɗanda annabi ya ce za a wayi gari samari su taso waɗanda himmarsu shine nau'in tufafin da za su sanya da nau'in abincin da za su ci. Addini bai dame su ba, annabi ce su ne mafi sharrin mutane. Samarin Ingila na ko na Amerika. Samarinmu ne na Sokoto, Kebbi, Zamfara, Kano, ina su ne. Garin Jidda Balarabe yana ce mini wai don me Allah ya hana cin alade? In bai son a ci shi don me ya halicce shi? Saurayi Balarabe yana wannan maganar. Mun saki Allah, shi kuma Allah ya sake mu. In mu riƙe Allah sai Allah ya riƙe mu, ya ƙarfafa mu. In mun saki Allah kuma sai Allah ya rabu da mu. To haka Allah ya rabu da mu, suna gana muna azaba nau'i daban-daban. Suna kisan mutane ko ina a duniya, kuma dama Allah ya alƙawali cewa haka za su aikata duk lokacin da ya ba su dama, su dai Banu Isra'il. Wa qadayna ala bani Isra'ila fil kitabi ko?
وقضينا على بني إسرائيل في الكتاب لتفسدن في الأرض مرتين ولتعلن علوا كبيرا.
Don haka alƙawalin Allah ne. Allah ya riga ya alƙawali fa wa'annan Banu Isra'ila za su yi irin wannan ƙarfin. Kuma in su yi ƙarfin za su yi mi? Za su yi ɓarna wadda take mai girma. Wanda na yi tafsirin wannan dai so da dama cikin tafsiri na. Tun ɗauko magana tun daga Bukta Nassar da wasu malamai ke cewa shine har zuwa ga Adolf Hitler, har zuwa ga kafa United Nations Organization, su League of Arab da makamantansu, su League of Nations da makamantansu, duka na riga na yi wannan. Babu buƙatar sake shi a yanzu. Don haka laifinmu ne. Ina fatar an fahimta. Sannan irin wannan matsalan bata kai matsalar da za a iya buɗe baki in ce ma wani kafiri ba. Ni kan bai iya kafirta mutum kan wannan. Wanda ya saba min kan wannan, wallahi ina bin shi sallah, ina ci yankan shi, ina aure gare, ina auren mai, kuma zaune nake da shi lafiya lau. Don haka kada a ɗauke shi ya koma wata fitina. Ko yaushe nan yana daga cikin matsalolinmu. Mun cika ɗaukan ƙaramin abu mai shi fitina, ya sa mu raba masallatai, ya sa mu yi ta gaba da juna, mai ta abubuwa ga sunan. Ba mu yi gaba da mutum don ya ƙi la ilaha illallah ba, amma mu zo mu yi gaba da shi kan coronavirus, mu yi gaba da shi kan wata siyasa ko wani abu. So ya kamata ya kasance jihohinmu, mu al'umma, mu ba da haɗin kai, ya zamanto a hana shige da ficen nan da ake yi, kamar yadda yake can Makka, kamar yadda aka yi quarantine a Egypt yau sama ga shekara 100 da sun ka wuce, kamar yadda an ka saba yi can shekaru aru-aru da sun ka wuce, kamar yadda lokacin Umar an yi wannan quarantine ba a barin mutane su shigo cikin lafiyayyu. Lokacin da ya ba da shugabancin, lokacin da wannan Abu Ubaida bin al-Jarrah yake jagorantar tawaga ta al'ummar musulmi a Sham. Tarihi ne mai tsawo da lokacin bayar da shi yanzu. Tarihi ne mai tsawo. Ai shi a farkon quarantine wanda aka yi cikin musulunci, a tsare mutane sai an san lahiyar su sannan su shigo cikin al'umma. Sannan a hana ma masu lafiya shiga cikin garuruwan mara lafiya, a hana fita kuma ya zamanto a sa takunkumi ga gari, a hana shige da fice. Sai da mu irin Sokoto da ba mu da irin wannan ciwon, ban ga dalilan da zai sa a ce ana mana sallar Juma'a ba, ko sallar jam'i, ko wa'azi, ko wani abu makamancin wannan ba. Idan hukuma ta fito da wannan, za mu ce to mukan ba mu goyi bayan ki nan ba. To Sannan mu da waɗanda abin ya fara shigowa kamar irin Kano, jiha wadda population ɗinta ya kai yawan wasu ƙasashe, an ta sama miliyan 15 zuwa 20. To suna da mutum nawa cikinsu masu wannan cutar? Kaga ba su kai ko 0.00001% ba. So a irin wannan, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya karantar da mu addu'o'i waɗanda idan mun tsare su, Allah maɗaukakin sarki zai tsare muna garuruwanmu. So sai dai ko da ka tsare addu'a, sai ka tsare asbab. In ka tsare addu'a, sai ka tsare sababi. Ba ka zuwa ka karanta addu'a kai kwance ka ce Allah ka min kuɗi ko? Sai ka fita kasuwa wajen nema, sai Allah ya sa maka albarka, abinda duk ka samu hannu sai ka sayar da shi nan take. Akwai sahabin da duk da ƙasa ya kasa sai suwa yake yi. Saboda me? Saboda addu'ar Annabi. Ɗaya daga cikin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam, ɗaya daga cikin abadila, ya ce hadari da wani irin duhu ya same mu a lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sai muka jira Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fito. Muna nan dai muna ta jira, gari ya yi duhu, hankali ya tashi. Ya ce sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya fito muna. Fakaraja Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, Annabi ya fito, faƙala, ya ce ƙul, ya dubi wannan sahabi ya ce faɗi. Sai wannan sahabi ya ce ma a ƙulu, me zan faɗi ya Rasulallahi? Menene maganin waba'i wanda in ana gudun waba'i ya sauko magari, menene ake karantawa? Faɗa mini abin da zan faɗi ya manzon Allah. Wanda idan ga sama ta yi baƙi ƙirin, gari ya yi duhu, ana tunanin wani bala'i zai sauko. Kamar yadda mu duk da kake kallon sama haka faratas, amma baƙa ce yau, saboda irin wannan bala'in na wannan ciwon ko wanda bai san babba ba balle ya san yaro. To sai Annabi ya ce ga abin da ya ce: qul huwallahu ahad. Wannan qul huwallahu ahad da kuma al-mu'awwizatain, qul a'udhu bi rabbin nas da kuma qul a'udhu bi rabbil falaq. Yace ka tsare su lokacin da kake wayuwar gari da kuma lokacin da kake marece. Da safe ka karanta su sau uku, da marece ka karanta su sau uku, to za su kare ka daga komai. Don haka mu riƙe karatun waɗannan, Allah maɗaukakin sarki zai kare mu ma dama mai imani da shi. Ba ƙirƙirwa ne bai na cikin Sunan Nasa'i al-Kubra, shine hadisi na 7860. Don haka alaran makaranta mana qul huwallahu ahad da kuma al-mu'awwizatan.
بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس.
Haka ma Imamu Abu Dawud ya zo da hadisi a littafin shi na Sunan, hadisi na 463. Imamu Nasa'i ya zo da shi cikin Sunan, amma ba al-Mujtaba ba, al-Kubra, hadisi na 7846.
Daga Uqba bin Amir, Allah madaukakin sarki ya kara mishi yadda. Yace baina asiru ma'an nabi sallallahu alaihi wasallam bainal Juhfa wal Abwa. Wata rana yana tafiya tare da annabi tsakanin Aljuhfa, wanda miƙati ne ko, wal Abwa, da kuma garin Abuwa. Yace isgashi ya narihun muslimatun shadida. Muna haka sai ga wani irin duhu mai tsanani, wani iska mai tsananin duhu. Rihun iska, muslima mai duhu, kuma shadidatun duhu mai tsanani. Faja'ala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ya ta'awwazu. Sai manzo Allah ya zabura yana ta neman tsarin Allah. Yana neman tsari da mi? Yace bi a'udhu bi rabbil falaq wa a'udhu bi rabbin nas. Yace yana neman tsari ya unhan da qul a'udhu bi rabbil falaq da qul a'udhu bi rabbin nas. Wa yaqulu, yana cewa ya Uqubatu ta'awwiz bihima. Ya kai Uquba, ka nemi tsarin Allah da waɗannan surorin guda biyu. Fama ta'awwaza muta'awwizun bi mislihima. Yace wallahi mai neman tsari bai taɓa neman tsari da abin da a kwatankwacin su ba. So muna da kuma addu'o'i su ma ire-iren waɗannan. In dare ya yi, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya karantar da mu abin da za ka karanta. Wannan ciwon ko biyu ya sai dai ya tsallake kai je zuwa ga wani. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce man qara'a bi ayataini, wanda duk ya karanta da ayoyin nan biyu min akhir suratul Baqara, na ƙarshen suratul Baqara, fi lailatin, cikin dare, kafatahu, sun isan mishi. Hadisi ne muttafaqun alaihi, yana cikin Sahihul Bukhari hadisi na 5007 da hadisi na 5009, yana cikin kuma hadisi na 4008 Sahihul Bukhari, Sahihu Muslim hadisi na 807 da 808. Abu Dawud da Tirmidhi, Nasa'i da Ibnu Majah duk sun zo da wannan hadisin. Wa'annan ƙarshen suratul na Baqara, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wallahi kada ka yi wasa da su. Ya ce u'titu khawatima suratul Baqara, an bani ƙarshen suratul Baqara min kanzin, daga wata taska ta hatal arshi wadda take ƙarƙashin al'arshin Allah. Ka dibi girman al'arshi. Wallahi duniyar nan in ka ɗauke ta ka jefa ta cikin al'arshi, kaman ka ɗauki ƙwayar gero ta ka jefa cikin waga duniyar. Ba bakin komai take ba cikin al'arshi. Imamul Baihaqi ya zo da shi a littafin shi na Shu'abul Iman, hadisi na 2404. Haka ma mun samu hadisai daban-daban waɗanda suke karantar da mu irin girman da ke ga waɗannan ayoyin na ƙarshen suratul Bakara, waɗanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ke anafin ishara da su. Muna da ƙarancin lokaci, amma dai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce sai da aka je da shi Isra'i, aka tsallake saman farko, ta biyu, ta uku, ta huɗu, ta biyar, ta shidda, ta bakwai, ya kai inda babu wata halitta wadda ta taɓa taka wannan gurin. Duk da mala'ika Jibril bai isa ya taka wannan gurin ba, Annabi Muhammad yake da wannan darajar. To sannan aka ba shi waɗannan ayoyin na ƙarshen suratul Baqara, aka haɗa mishi tare da sallah. La haula wala quwwata illa billah. Sannan akwai addu'a bismillahi allazi la yadurru ma'a ismihi shay'un fil ardi wala fis sama'i wa huwa samiul alim. Ka karanta ta sau uku da safe, sau uku da maraice, ba wai coronavirus ba, ko mutuwa ba ta ɗaukaka wannan rana. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wallahi ba za ka mutu wannan ranar ba. Akwai addu'o'i ga sunan daban-daban da askar waɗanda Annabi ya karantar. Sahabin da ya rawaito wannan hadisin kashe shi aka yi, aka to ya aka yi shi aka kashe shi? Ya ce wallahi wannan yinin mantar da shi an kai bai karanta ba, Allah ya sa aka kashe shi cikin wannan yinin. Ka duba littafin Siyaru A'lamin Nubala na Alhafiz Zahabi, za ka gan shi.
Sannan da na so in faɗi wasu magunguna waɗannan da ake amfani da su. To na samu shawarwari daga wasu masana cewa abinda duk a hukumance ba a gwada shi ba, aka ga tasiri ne ba, to bai kamata a zo tashin farko a faɗa shi, a faɗe shi cikin mutane ba. Domin akwai magunguna da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya karantar, bayan ya karantar da su malaman musulunci suka ɗauka suka gina a kansu, suka yi rubuce-rubuce, daga baya Turawa suka sace. Akwai malamin musulunci wanda shekara 500 aka yi Turai da littafi ne ake karatun medicine. Da littafi ne. Malaman musulunci sun yi aiki mai yawa. Akwai littafin da ina rubutun shi ban da kammala ba, wanda ya kunshe su, na lissafa malaman da ayyukan da sun kai da irin bincike-binciken da suka yi. Akwai malamin da a wancan lokacin sama ga shekara 800 da suka wuce ya yi lissafi ya samu radius of earth, wanda a wannan lokaci ana dibi is impossible mutum ya iya samo shi. Ka huda duniya, ka yi ta tafiya, ka yi ta tafiya, sai ka kai rabin ta, sannan sai ka sa abu ka auno ka gano mai a tsawo nai. Bai huda duniya ba, bai komai ba ko? Sannan lokacin babu irin su Newton's law of gravity, universal gravitation, babu duk waɗannan abubuwan. Ya aka yi wannan aikin? Akwai wani Toby Hibbs ba Yahude ne, sai ka je baka amsa yadda aka yi. Lokacin musulunci na cikin eclipse, lokacin Europe na cikin eclipse of knowledge, suna jahilai, musulmi kuma suna cikin haske na ilimin Ƙur'ani. Musulmi suka yi ta bincike bincike suka gano. Don haka akwai magunguna da dama. Annabi ya karanta ruwan Zamzam, ya ce ma'u Zamzama shifa'un abin nan lima bala. Ruwan Zamzam magani ne don dukkan wani ciwo da aka sha su domin ne ko kai yunwa. In kana ji ka sha ruwan Zamzam da niyyar ka sha su ka samu maganin wannan yunwa, za ka samu. In kana zo ka koma Sahihul Bukhari ka binciki me ya faru ga Abu Zarri al-Ghifari game da shan ruwan Zamzam, wanda ya wata guda bai sa loma komai cikin bakin shi ba sai ruwan Zamzam. Amma ko da ya fito ya yi ƙiba, duk da fatar cikin shi ma ta sauko ƙasa haka. Kallon kan shi yake yana mamaki. Mutum cikin tsoro an ce za a kashe shi, sannan ko mutum cikin yunwa bai cin komai illa ruwan Zamzam. Allazi at'amahum min ju'in wa amanahum min khawfin. Malamai suka ce wanda ya ba su ruwan Zamzam shi at'amahum min ju'in. Annabi ya ce ruwan Zamzam abinci ne ga mai ji yunwa, duk wanda ke ji ya ci ya sha su za su yi mai maganin yunwa. Alkam'atu min almanni shifa'un min kulli da'ikum, ga makamantan sunan. Sannan na ambaci hadisi wancan lokacin, na ce abin da yasa hadisin ban tabbatar da ingancin shi ba shine dalili. In ka duba cikin Silsilatul Ahadisi Da'ifa ya ambaci cewa wasu malamai ma sun ce hadisin munkari ne. To amma kuma ya musu raddi, hadisin ba munkari ba ne. Ya ja ya shiga nan ya shiga nan, da ƙarshe dai ce Allahu a'lamu. So ban yi establishing na ingancin hadisin ba, balle in ce zan yada. Amma haka kawai Allah ya jarabce ni, mutum gashi kwance clinically an tabbatar da cewa he is dead, ya mutu. Na ɗauko na karanta, abinda za ka karanta cikin minti 2 sun yawa, ka tsaya ma ka karanta shi yadda ya kamata daki-daki, cikin minti 2 ka karanci, ka shafi jikin shi. Kuma ni na aikata ba wani aikata balle in ce labari aka bari. Sai gashi ya buɗe ido, ya miƙe. Ba mamaki waɗanda suke kwance da wannan ciwon in an karanta ke za Allah ya miƙar da su. Banci wa'yan ga magunguna waɗanda za a sha ko a shafa ga jiki ko a yimi, waɗanda malaman musulunci sun riga sun yi build wannan ilimin. Su Ibn al-Qayyim sun je very deep, sun je sun yi ta bincike kan wannan, sun yi zurfi. Wanda wannan Black Death inda ake magana ko, na ga Ibn al-Qayyim har magana ya akan shi, shi ma sun san da ciwon, don sun Qur'ani da hadisi sun ba su haske, sun bi ta wannan hasken sun shiga sun san waɗannan abubuwan.
Kuma da yawan waɗannan abubuwan sun ba da magungunansu. To Bature bai gwada ba, don ba son ma yake ya gwada ba, so yake ya koma can ya shiga laboratory ya bincike ya ce ya samu antidote na wannan virus, allura ɗaya miliyan kaza take, ƙasashen duniya a yi ta saye, ko da aka diba ya tara maƙudan kuɗi. Sannan sun cika rediyo da talabijin suna cewa tattalin arzikinsu ya kare menene. Wallahi ba su suka shiga uku ba, mu muka shiga uku. Mu muka shiga uku. Don dai baka tunanin a ce Najeriya ta shiga lab ta yi bincike ta gano maganin ko? Dole dai su za su gano. In sun gano yanzu ko ina suka, ko nawa suka ce yake, ana cewa ba a saye? Wani ya ce the business of fear is the best business. Business, kasuwanci na ka kawo cuta ga mutane ko wani bala'i ko tsoro ko ka yi kidnapping ɗin mutum ko wani abu, shi kasuwancin da ya kawo riba nan take. To irin wannan ne kasuwanci, za su yi kasuwanci su rage population, su ba duniya tsoro, shugabannin duniya a firgita su, dole su yi da'a. Shugaban North Korea ya yi da'a ko a sako mai cuta in yana da nukiliya, in ya san wata bai san wata ba, dole su bi su yi da'a. Shugaban Iran ya yi da'a in ya so in bai so ba, in yana da nukiliya to bai da kuma corona, bai da wasu viruses ga sunan daban-daban. To da musulmi mun saki Yahudu mun aje su gefe, mun yadda Allah Maɗaukakin sarki ce, da haka na faruwa gare mu. Sai mu rufe da kashedin da Allah Maɗaukakin sarki yake muna akan Yahudu, kashedi biyu. Kashedi na farko, Allah Maɗaukakin sarki yake cewa, ya ayyuhal ladzina amanu la tattakhizul Yahuda wan nasara.
يا أيها الذين آمنوا لا تتخذوا اليهود والنصارى أولياء بعضهم أولياء بعض ومن يتولهم منكم فإنه منهم إن الله لا يهدي القوم الظالمين.
ولن ترضى عنك اليهود ولا النصارى.
ولن ترضى عنك اليهود ولا النصارى حتى تتبع ملتهم. قل إن هدى الله هو الهدى ولئن اتبعت أهواءهم بعد الذي جاءك من العلم ما لك من الله من ولي ولا نصير.
To wannan saƙo Allah ne gare mu. Wallahi ba za su taɓa bari mu zauna lafiya ba sai mun bi tafarkin su. Sannan gurin su sai sun rusa ɗakin Ka'aba, sai sun rusa Madina, sai sun rusa komai na musulunci, kuma sai sun ɗauki matsayi na Ubangiji, kuma an bi su a haka. Sun rage population domin suna ganin yanzu suke ciyar da duniya. Su ne Majalisar Ɗinkin Duniya, United Nations Organization. Don haka ba za su bari a zauna lafiya ba hatta tattabi'a millatahum. Wallahi sai kun bi tafarkinsu. Ma dama ba mu bi su ba, muka yadda da abin da suka yadda da shi ba, to haka za a ci gaba da zama. Virus nawa suka kirkiro? Da bakin 1900 to date, virus nawa suka kirkiro? Mutum nawa suka kashe da waɗannan viruses ɗin? Allah ya yawa da su. Sannan Allah ya ce kada mu riƙe su su kasance majibinta al'amarinmu. Duk abin da ya sha muna kai, mu koma ma littafin Allah, mu koma ma sunnar Annabi, sun isan muna. Wanda kuma ya jibince su, Allah ya ce ya yafe shi, ya ba su, su je san su ta yadda za su yi da shi. Don haka ‘yan uwa musulmi, sai mu gyara. Da ƙarshe yana sanarwa ta cewa da yadda Allah, kamar yadda muka saba tafsirin Ramadan, in dai ba wani dalili tabbatacce ya zo wanda ke iya hana tafsirin ba, in dai tafiyar tana haka, to za mu yi tafsirin. Sannan muna neman Allah tsari da a ce Sokoto wannan ciwon zai ratsa ta ya ci mutum 100,000 ma cikin Sokoto.
To za mu iya zauna cikin studio mu yi tafsir, a yada ta social media, sa'annan kuma a yada ta sauran kafafi na yada bayanai. Don haka dai tafsir insha Allahu no going back. Allah madaukin sarki ya gwada mana lokaci. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.